Ana riƙa nuna maka bidiyoyin banza a TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. A wannan bidiyon zamu nuna muku irin algorithm da zaka bi a daina nuna maka bidiyoyin banza a TikTok. Yanzu haka idan kana cikin TikTok kuma sannan ana nuna maka bidiyoyi na banza wanda bidiyoyin ba su dace ba, to akwai yadda zaka bi ka iya canza wannan hanyar da za a riƙa nuna maka bidiyoyin banza a kan TikTok. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Barkamu da sake kasancewa a wannan sabon bidiyon. Dan uwa, idan wannan ne farkon ziyartar wannan channel ɗin, kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Haka manta ka danna alamar like idan wannan bidiyon ya burge ka. Wannan bidiyon zai maka bayani ne akan irin yadda za ka riƙa zaɓar irin bidiyoyin da za su riƙa zuwa kana kallon su a TikTok kowane kalar jimawa za ka yi. Ya kamata ɗan uwa ka bi wannan tsarin domin ka canza irin bidiyoyin da za a riƙa nuna maka a TikTok. Duka hanyoyin dai masu sauƙi ne, amma hanya ta farko da za mu nuna muku ita ce nan: ka fara shiga profile ɗinka. Da zarar ka shiga profile ɗinka, ka je wa'inda ka yi following, ka je ka canza wa'inda ka yi following. Duk wa'inda ka yi following ya kasance cewa kana son abubuwan su ko kuma kana son abubuwan da suke kawowa na ilimi. Kimanin ko mutum nawa ka yi following, to ka je ka yi unfollowing ɗinsu wa'inda ya kasance cewa ba ka son bidiyoyin su, ba ka son ana nuna maka irin bidiyoyin da suke, to ka je ka yi unfollowing ɗinsu, ka je ka yi unfollowing ɗinsu. Kuma hanya ta biyu ita ce nan, hanya mai matuƙar wuya wacce ba lallai mutum ya iya bi ba. To duk lokacin da aka nuna maka irin wa'innan bidiyoyin, to kar ka tsaya ka kalle su, kuma sannan kar ka yi musu liking, kawai ka wuce daga kansu. Ana nuna maka su kana ganin su ne, kawai kar ka yi liking, kar ka sake, kuma sannan ka yi following ɗin mutum, kawai ka wuce wannan bidiyon. To za a daina nuna maka irin wa'innan bidiyoyin. Akwai irin bidiyoyin da ake so a gani. Idan ka jima kana kallon wa'innan bidiyon ko kuma kana kallon irin wa'innan bidiyoyin har ƙarshe, to tabbas za a riƙa kawo maka irin wa'innan bidiyoyin. Irin wa'innan bidiyoyin za a ce irin su kake so ko kuma in ce irin su kake da buƙata, to za a na ta kawo maka irin su. Amma duk wanda ya kasance cewa ya shiga yana ta kallon bidiyoyin banza, to dama wa'innan bidiyoyin shi yake son su, ba wai su ba ne ba suke zuwa da kansu ba. Idan aka nuna masa wannan bidiyon, sai ya tsaya ya jima yana kallon wannan bidiyoyin. Idan ya ga irin wannan bidiyon, sai ya yi view ma na profile ɗin mutum, ya je ya ƙarasa kallon dukkanin wasu bidiyoyi wa'anda ya kasance da cewa ya san wa'innan bidiyoyin ba masu kyau ba ne ba. To shi yasa sai a ta maimaita maka irin bidiyoyinsa, irin bidiyoyinsa da irin bidiyoyin da mabiyansa suke bi. Sai a riƙa nuna maka irin wa'innan bidiyoyin, sai ya kasance cewa ba za a riƙa nuna maka ilimi, ba za a riƙa nuna maka bidiyoyi na ilimi ba wa'inda za a koyar da kai wani abu ko kuma bidiyoyi na malamai, sai dai irin wa'innan bidiyoyin a koda yaushe ka shiga TikTok. Za ka iya canza wannan alƙiblar ya kasance cewa ga irin bidiyoyin da kake son a riƙa nuna maka a TikTok. Ya kamata a ce ka kula da wannan. So tari muna so mu ga wasu baƙin mutanen waɗanda suke yin wani content ɗin wanda ba mu sani ba a koda yaushe, amma dai ba za mu iya sanin su ba ba tare da wani ya gaya mana cewa mun je mun yi searching ɗinsu ba. Kai ko da ace yanzu account ka buɗe sabo na TikTok, to za ka iya wannan ka yi searching ɗin mutanen da ka san mutane ne masu kawo abu na arziki, abu na mutunci, wanda suke kawo bidiyoyi da za ka ƙaru, to ka je ka fara yin following ɗinsu. Idan ka yi following ɗinsu, to tabbas za a riƙa nuna maka bidiyoyi irin nasu. Amma dai kasance cewa kowane bidiyo aka nuna maka wanda bidiyon nan ba mai kyau ba ne ba, to kai tsaye ka sauka daga kan wannan layin, ka sauka daga kan wannan layin, kar ka sake ka yi masa liking. Ka sani liking fa yana da matuƙar muhimmanci wanda idan kai wa mutum za a riƙa sake maka bidiyoyinsa ko da yaushe, shi ma ya ɗora bidiyo za a iya masa. Ka sani liking tafiya yake shi da following. Ko da ace baka yi following ɗin mutum ba, ka yi masa liking ɗin bidiyoyinsa, ka yi masa liking ɗin bidiyoyinsa, to kai tsaye zai yi connecting ya riƙa nuna maka dukkanin wasu bidiyoyinsa a kan screen ɗinka inda ya kasance kana scrolling, kana scrolling, kana ja, to kai tsaye za su riƙa nuna maka irin wa'innan bidiyoyin. Hanyar dai da na gaya muku ita ce nan: ana tattala cewa ga bidiyoyin da ka fi jimawa kana kalla, ka fi daɗewa, ka fi jira su ƙare sannan ka kalla, to za a riƙa nuna maka irin wa'innan bidiyoyin ko kuma irin wa'innan masu account ɗin da masu kawo irin wa'innan bidiyoyin nasu. To kai tsaye ya kamata a ce ka kula da wannan. Yau ɗan uwa, wannan shine ƙarshen bidiyon namu. Kar ka manta ka yi subscribe, ka danna alamar ƙararrawa domin kasance da dukkanin sauran shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Ka manta ka danna alamar following a kan wannan account ɗin namu na TikTok. Sai mun haɗa bidiyo na gaba.